A labaran Afirkan da na sassan duniya, za ku ga yadda sojojin Nijar suka ce sun kashe masu ƙirarin jihadi guda 100. Kotu ta yankewa sojojin Congo 25 hukuncin kisa saboda tserewa M23. Ƙasar China ta yi tir da harin da ya hallaka 'yan ƙasar ta shida a jamhuriyar Congo. Zaben Ingila ya zo da canji bayan da Labour ta doke jam'iyyar Conservative mai mulki. Haka zalika an raunata mutum takwas a harin kan cibiyar nukiliya ta ƙasar Ukraine. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Afirkan da sassan duniya. Daga nan tashar ta Gasau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla. Yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Sojojin jamhuriyar Nijar sun ce sun kashe masu ikirarin jihadi guda 100. Sojojin sun ce sun kashe masu ikirarin jihadi ne a wani martanin da mayar kan harin da mayaƙan suka kai wa sojoji a makon da ya gabata tare da kashe dakaru 20. Hukumomin Nijar ɗin sun ce dakarun ƙasar sun ci gaba da ƙaddamar da atisaye ta sama da ƙasa. Sai dai ba abu ne mai sauƙi a iya tantance ikirarin sojojin ba. Lamarin ya faru a yankin Tilaberi da ke kusa da iyakan Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. A baya-bayan nan mayaƙan masu alaƙa da Alƙa'ida da IS sun yi takaddamar da har-hare a yankin tsawon shekaru 10. Rashin tsaro a Nijar ya ƙaru tun lokacin da sojoji suka yi juyin mulki kusan shekara guda da ta gabata. Haka zalika a jamhuriyar Nijar ɗin, kishirwa ta kashe bakin haure 50 a hamada. Ƙungiyoyin agaji da ke aikin ceto kan iyakar Libya da Nijar sun sanar da gano gawarwakin bakin haure da suka mutu a cikin hamadar Sahara, waɗanda alamu ke nuna cewa tsananin kishirwa ne ya sanadin mutuwarsu. Yankunan Sahara a Gadas wanda suka raba iyakoki da ƙasashen Libya da Algeria a arewacin Nijar su ne suka fi zama mafi hatsari ga bakin haure da ke son shiga Turai. A yan kwanakin nan ana samun yawaitar bakin haure da ke mutuwa a cikin hamadar Sahara, inda ƙungiyoyin agaji suka sanar da mutuwar bakin haure kusan 50 yayin da suka ceto akalla 200 da aka zubar da su. Don bayan soke doka haramta safarar bakin haure da gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yi a shekarar da ta gabata, ake samun yawaitar mutuwar bakin haure da ke bi ta barauniyar hanya, wanda masu jigilar suke zubar da su cikin hamada, lamarin da ya sa ƙungiyar da ke aikin jigilar bakin hauren in kira ga gwamnati ta ɗauki mataki. Ita kuwa ƙasar China ta yi tir da harin da ya hallaka 'yan ƙasar ta guda shida a demokuraɗiyyar Congo. China ta yi Allah wadai da harin da 'yan tawaye suka kai a wata mahaƙar zinare a gabashin jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo, inda aka kashe 'yan ƙasar ta shida da aƙalla sojojin Congo biyu da ke gadin wurin. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar a birnin Beijing ta ce ana ci gaba da neman wasu ma'aikatan haƙar ma'adanai 'yan asalin ƙasar da dama da suka ɓace. Hukumomi na lardin Ituri sun ɗora alhakin harin kan wata ƙungiyar 'yan tawaye da ake kira CODECO. A baya dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi wannan ƙungiya da kai hare-hare kan wasu al'ummomi da ka iya zama laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo dai, wata kotun soji a yammacin ƙasar ta yankewa wasu sojoji 25 hukuncin kisa kan zargin su da gujewa 'yan tawayen M23 da aka tura su su yaƙe su. Lauyan da ke kare su ya ce za su ɗaukaka ƙarar. Tuhume-tuhumen da ake musu sun haɗa da ƙetare doka tare da sata. 'Yan tawayen M23 da ake ba da rahoton suna samun goyon baya daga Rwanda sun ƙwace birane da dama a 'yan kwanakin nan da suka hada da birnin Kanyabayonga. A farkon shekarar nan ne gwamnatin Congo ta ɗage hukuncin kisa da aka jima ana aiwatarwa tsawon sama da shekaru 20. A watan Mayu ne aka yanke wasu sojoji takwas hukuncin kisa a Goma bisa tsoro da gujewa makiya. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran Afirkan da na sassan duniya na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yada shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Birtaniya ta yi sabon firaminista yayin da Sunak ya rungumi kaddara. Jam'iyyar Labour ta lashe babban zaɓen Birtaniya kuma tana kan hanyar samun gagarumin rinjaye. Tuni firaminista mai ci Rishi Sunak na jam'iyyar Conservative ya rungumi kaddara tare da taya abokin karawarsa Keir Starmer da zai gaje shi murna. A jawabinsa na nasara a ƙwaryar birnin London, Mr. Starmer ya ce bayan shekaru 14 na mulkin 'yan mazan jiya, yanzu 'yan ƙasar sun rabu da alaƙaƙai. Ya ce kun yi yaƙin neman zaɓe, kun kaɗa ƙuri'a, kun yi zaɓe, yanzu Allah ya kawo sauyi.
Da haka canji ya fara nan take. Tuni 'yan Conservative suka fara sukar juna, a inda aka fara cece kuce kan gagarumin kayan da jam'iyyar ta sha a zaɓen. Wasu fitattun 'yan jam'iyyar na kunkunin cewa rikicin cikin gida ne ya kayar da su. Keir Starmer ya shiga siyasa ne shekaru 10 kacal da suka gabata bayan shafe tsawon lokaci yana aikin lauya, ciki har da wanda ya taɓa zama babban mai gabatar da ƙara na Ingila a Wales. Ya yi rawar gani da suna sosai wajen shari'o'in kare haƙƙin bil'adama, kamar yadda ya yi ƙoƙarin tunatar da masu jefa ƙuri'a akai-akai. Iyayensa ba su da ƙarfi sosai, domin mahaifinsa malamin jiya ne a asibiti, kana shi ne na farko a danginsa da ya samu sukunin zuwa jami'a. Yayin da yake masa ba'a da rashin kwarjini a jaridun Birtaniya, da alama masu kaɗa ƙuri'a sun ce sun gani, domin sun bashi nasara da aka shafe shekaru da dama ba ga irin ta ba. Keir Starmer yana da 'ya'ya biyu kuma mai kishin ƙwallon ƙafa ne, duk da ya zama shugaban jam'iyyarsa ta Labour, hakan bai sa ya yi watsi da tsaffin abokansa ba, domin yana yawan haɗuwa da su a wata majalisa da ke tsakiyar London a duk ƙarshen mako. A ƙasar Ukraine kuwa, an raunata mutum takwas a harin da aka kai cibiyar nukiliyar ƙasar. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya AIEA ta ce ma'aikata takwas ne suka jikkata sakamakon har-haren da jiragen yaƙi suka kai cibiyar sarrafa makamashin da ke yankin Zaporizhzhia a gabashin Ukraine da Rasha ta mamaye. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, babban jami'in hukumar Rafael Grossi ya yi kira da a kawo ƙarshen har-haren, yana mai cewa sun keta ginshiƙin kula da makamashin nukiliya da dama da kuma na kare rayukan al'umma. Har-haren sun tayar da gobara a wani dajin da ke kusa da cibiyar. Moscow dai ta daɗe tana zargin Kiev da kai hari kan cibiyar makamashin nukiliyar, wadda ita ce mafi girma a Turai. Ukraine dai bata mayar da martani ba kan lamarin. A ƙasar Indiya kuwa, an kama mutum shida kan taron addu'o'in da ya hallaka mutum 120 a ƙasar. 'Yan sanda a arewacin Indiya sun kama wasu mutane shida da suka shirya wani taron addu'o'in da ya sanadiyar mutuwar mutanen a ranar Talatar da ta gabata. Jami'ai sun ce maza huɗu da mata biyu da aka tsare na cikin mataimakan Suraj Pal Singh, wani tsohon ɗan sanda wanda ya zama malamin addinin Hindu kuma ya sauya sunansa zuwa na yara Sakar Hare. Da yake magana da BBC, lauyan malamin ya musanta zargin da ake cewa jami'an tsaro ne suka haddasa turmutsutsin lokacin da suke koran masu ibada a wurin taron. Ya ce duk wani mutum da duk wani cikin masu shirya taron da kowane ɓangare na ƙungiyar za su ba da haɗin kai ga 'yan sanda kan bincike, amma wannan lamarin ya faru ne saboda wasu abubuwa da ba a tabbatar ba. Ita kuwa guguwar Beryl ta ɗaiɗaita kudancin Jamaica. Guguwar da aka yi wa lakabi da Beryl ta faɗa a Jamaica haɗe da iska mai ƙarfi da ruwa, inda ta lalata gine-gine tare da zubar da bishiyoyi. Hotunan da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ambaliyar ruwa ta mamaye titina, sai wasu rufin gidaje da iska ta kwashe. Guguwar ta hallaka akalla mutum bakwai a yayin da take ci gaba da bazuwa a sassan yankin Caribbean. Ana hasashen guguwar za ta isa ƙasar Mexico a yau Juma'a. Ta yi muni, komai ya tafi, ina cikin gidana ina cikin firgici a Mai Wellington, in ji wani mazaunin yankin manoma da ke yankin St Elizabeth a kudancin tsibirin, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Firaminista Andrew Holness tun farko ya buƙaci mutane su ɗauki lamarin guguwar da muhimmanci, ya kuma buƙaci mutanen da ke yankunan da ke cikin haɗarin fuskantar ambaliyar da su fice daga yankunan zuwa inda za su samu mafaka mai kyau. Labaran kenan, sai dai kafin mi sallama ga tishin muhimman kanin su. A labaran namu kun ga yadda sojojin jamhuriyar Nijar suka ce sun kashe masu ikirarin jihadi guda 100. Kotu ta yankewa sojojin Congo 25 hukuncin kisa saboda tserewa M23. Ƙasar China ta yi tir da harin da ya hallaka 'yan ƙasar ta shida a jamhuriyar Congo. Haka zalika an raunata mutum takwas a harin kan cibiyar nukiliya ta ƙasar Ukraine. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu wani lafiya.